الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta daidai da ranar 28 ga watan Shawwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 15 ga watan 4, 2026 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda wannan ne zai zama majalisi na 67 a jerin karatutukan wannan sura. Da izinin Allah za mu tashi aya, ko kuma muna cikin aya ta 111. Kafin malam ya karanta, akwai ɗan uwa da muke tare da shi nan tafsiri kullum, Alhaji Haruna, wanda ya samu aksidan kwanakin baya, ya samu karaya a gwiwarsa ko a cinyarsa. Ya yi zama Zandar, an ɗora kafar, kuma Allah ya sa aka samu sauƙi ya dawo gida. To an ba shi randebu ne ya koma a duba a gani in ɗorin ya yi. To ya koma, yana cewa ya samu ya isa Zandar, kenan za a duba a gani in ɗorin ya yi. Shi ne ya ce yana neman addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a dace. Ya kama addu'a Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa ya zama ɗorin da aka yi an dace, Allah kuma ya sa ya zama ƙarshen wahalar kenan, Allah kuma ya sa abin nan jinyar da aka yi ta zama kafara. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an, wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Wannan ayar mun shiga karatunta a darasin ƙarshe da ya gabata, wanda muka karanta jumlan farko, faɗin Allah, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ta'ala ya ce lallai Allah ya saya daga muminai, ya sayi rayukansu da dukiyoyinsu, ya sayi rayukansu domin su yaƙi kafirai da waɗannan rayukan. Haka kuma ya sayi dukiyoyinsu domin su malala wannan dukiyoyin a cikin jihadi, a cikin ɗaukaka kalmar Allah. Sannan ya sanya farashin wannan abin da za su yi na gabatar da rayukansu da dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah shine ya kasance shine aljanna.
Farashinsu, tukuicinsu, sakamakonsu idan sun yi haka shine aljanna. Shine ma'ana inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Bayanin malamai akan wannan gabar ya riga ya gabata a darasin da ya gabata. Allah ta'ala ya ce yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Wannan jumla ce musta'anafa istinafan bayaniyan. Sabuwar jumla ce, amma ta zo ne don ta yi ƙarin bayani. Domin lafazin al-ishtira, saya ko kuma sayar da rayuka da sayar da dukiyoyi, wani zai iya mamaki ce ya za a yi mutum ya sayar da ransa ko ya sayar da dukiyarsa. Wannan zai iya jefa ma wani tambaya a cikin tunaninsa. Kaifa yabzuluna anfusahum wa amwalahum, yaya za su yi su wato sadaukar da rayukansu da dukiyoyinsu? Sai ya zamo amsar wannan amsar shine wannan yuqatiluna fi sabilillah. Hanyar da za su bi domin su sadaukar da rayukansu da dukiyoyinsu shine su je su yi yaƙi, su je su yi yaƙi a cikin hanyar Allah. Jumhur na malamai sun karanta tare da gabatar da yaqtuluna al-mabni lil fa'il, yaqtuluna, sannan suka biyo baya da wa yuqtalu. Amma a ƙira'ar Hamza da Kisa'i sun karanta tare da gabatar da al-mabni lil maf'ul, sai suka fara gabatar da abin nan fa yuqtaluna wa yaqtulun, sai suka gabatar da sai wato za a kashe su sannan su kashe. In aka ce yaqtuluna wa yuqtalun, za su kashe, za a kashe su. Amma aka ce yuqtaluna wa yaqtulun, za a kashe su kuma su ma za su kashe. To kirayoyin guda biyu dukkan su kirayoyi ne tabbatattu wanda suke tabbatar da cewa abin da yake faruwa shine idan sun fita wannan yaƙin ɗayan biyu ne, ko su kashe ko a kashe su. Sannan kuma za a kashe wasu daga ciki, wasu daga ciki kuma za su kashe wasu daga cikin kafirai. Ba dukansu za a kashe ba, wasu za su tsira, kuma za a kashe wani sashi daga cikinsu. Dama wannan shine al'adar yaƙi. Sannan ba bambanci tsakanin wanda ya kashe da wanda aka kashe a wajen falala. Yadda wanda ya kashe yana da falala, to haka wanda aka kashe shi ma yana da falala. Kuma kowanne daga cikinsu sakamakonsa shine aljanna. Da wanda ya kashe ɗin da wanda aka kashe, kowanne Allah zai saka masa da gidan aljanna, domin kowannensu a cikin hanyar Allah yake. Wanda ya kashe ya yi kisan ne fi sabilillah, wanda aka kashe an kashe shi ne fi sabilillah. Ba wai ya kashe ba ne saboda yana son zubar da jini, saboda yana son ya samu ganima shi yasa ya fita yaƙi, ba wannan ne ya fitar da shi ba. Ba ya yi amfani da wannan hanyar ba ne don ya yi zalunci, kamar yadda wasu daga cikin sarakuna wanda suke neman duniya suke yi. Mutum ya cinna wutar yaƙi, ko yaƙin ƙabilanci, ko yaƙin basasa, ko yaƙin ɓangaranci, ko yaƙin addini don ya cimma wasu buƙatunsa na duniya. Su ba irin wannan yaƙin ba ne, su sun yi yaƙi ne don ɗaukaka kalmar Allah. Haka da wanda ya kashe da wanda aka kashe, kowannensu zai samu wannan falala da Allah ya alkawari. Ƙira'a ta biyu wadda ta gabatar da fayuqtaluna wa yaqtulun, sai a kashe su aka fara gabatar da kashe su, sannan aka biyo baya da kuma su ma za su kashe. Abinda take nunawa kwaɗayin muminai na gaskiya akan shahada. Ana muminai suna da tsananin kwaɗayi akan shahada fiye da kwaɗayinsu akan tsira. Mana su sun fi fatan in sun je a kashe su fiye da su a ce sun kashe kawai sun tsira. Sun fi fatan in sun je yaƙi fi sabilillah a kashe su su yi shahada fiye da yadda suke kwaɗayin su tsira a filin yaƙi. Saboda me? Saboda wannan shahadar da za su yi kai tsaye za ta kai su zuwa ga aljanna wanda faɗinta kamar faɗin sammai da ƙasai ne. Sannan kuma rayuwa ce da za su samu bayan sun yi shahada ta har abada, rayuwa wadda take baƙiya da'ima. Idan sun yi shahadar nan za su isa ne zuwa ga rayuwa wanzazziya, rayuwa wadda take dawwamammiya a cikin ni'imar Allah. Shi yasa sun fi fatan a kashe su fiye da fatan su tsira, duk da ba wai fatan su a yi nasara a kansu ba, ba wanda yake fatan in ya fita yaƙi a yi nasara a kansa, amma suna fatan, sun fi fatan mutuwa fiye da rayuwa. Wannan shine abin da ƙira'an ta biyu take nunawa. Ay yuqatilu almu'minuna li ila'i kalimatillah wa nusrati dinillah.
Muminai suna yin yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, dan taimakawa addinin Allah. Fa imma an yaqtulul kuffar, ko dai su su kashe kafirai, aw yaqtuluhumul kuffar, ko kuma kafirai su kashe su. Fa sawa'un qatalu aw qutilu faqad wajabat lahumul janna. Sawa'un su suka kashe ko su aka kashe, aljanna ta wajaba gare su. Muhammad Rashid Rida a tafsirinsa Al-Manar, juz'i na 11, shafi na 39, ya ce qawluhu yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun bayanun li sifati taslimil mabi. Nan bayani ne Allah yake yi na sifar yadda za su sallama abun sayarwar. Ai in an sa'i abu daga wajenka, ai zaka sallama. Wani miƙa masa zaka yi da hannu ya karɓa, wani saƙo zaka aika masa ya karɓa in ka sayar masa da abu. Wani shi zai zo ya zo ya karɓa, wani kai zaka je ka kai masa, wani miƙa masa zaka yi, wani tura masa zaka yi ta saƙo. To nan ana son a yi bayanin hanyar da za su sallama wannan abin da Allah ya saya daga wajensu. Hanyar da za su bi su sallama shi kuma shine su fita su yi yaƙi fi sabilillah, ko su kashe ko a kashe su. Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fi taurati wal injil wal qur'an. Wannan alƙawari ne a kansa shi Allah subhanahu wataala, alƙawari tabbatacce. Wannan tazyil ne, reshe ne aka yi wa ayar domin maganan ta riga ta cika. Ana gane tazyili shine idan magana ta cika ba buƙatar wani ƙarin bayani. To ana iya yin tazyil saboda wata fa'ida. Da haka sai aka zo da wannan ƙarin bayanin don a tabbatar da abin can da aka yi alkawari tabbas za su same shi. Alkawari ne tabbatacce da Allah ya wajabta wa kansa a cikin Attaura da Injila da Alkur'ani. Ay wa'adan ala Allah thabitan maktuban fi at-taura allati anzalaha ala Musa wal Injil allati ko alladhi anzalahu ala Isa, Injil muzakkar ne, wal Qur'an alladhi anzalahu ala Muhammad. At-taura ita ce muannas. Da haka alkawari ne ga Allah rubutacce a cikin Attaura wadda ya saukar da ita ga Annabi Musa, da kuma Injila wadda Allah ya saukar da shi ga Annabi Isa, da kuma Alkur'ani da Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, annahu sayuwaffi almujahidina fi sabilihi ma wa'adahum bihi fayudkhiluhum aljanna ko fayudkhiluhum jannatahu. Allah zai cikan kawa mujahidai wanda suka fita yaƙi fi sabilillahi alƙawarin da ya yi musu ta hanyar ya shigar da su aljannarsa. Faɗin Allah fit taurati wal injili wal qur'an yana nuni zuwa ga cewa kowace al'umma daga cikin al'ummomin da suka gabata an umurce su da yin yaƙi. Kowace al'umma an shar'anta mata yaƙi. Idan ba su yi ba, to sharuɗan yaƙin ne ba su cika ba. Akwai annabin da zai zo sharuɗan yaƙi ba su cika ba a tattare da shi, ko a kashe shi, ko kuma Allah ya ɗauke shi kamar da ya ɗauke Annabi Isa, ko wani abu irin wannan. Amma kowanne annabi da Allah yake aikowa akwai wajabcin jihadi a kansa, kuma yaƙin nan in an fita ko ya kashe ne ko a kashe shi. Sannan kuma an yi masa alkawarin aljanna, ko ya kashe ɗin ko an kashe shi. Domin wannan ita ce sunna ilahiyya littamkini lidinillah wa zaudi anhu. Ita ce sunnar Allah a ban ƙasa a wajen tabbatar da addinin Allah da kuma bawa addinin Allah kariya. Addinin Allah ba zai taɓa samun kariya ba ya kuma tabbatu ya samu gindin zama sai tare da jihadi. A duk lokacin da aka yi watsi da jihadi, to addini ne zai ta taɓarɓarewa. Addini ne zai ta taɓarɓarewa. Ba yadda za yi addinin Allah na gaskiya ya girku a ban ƙasa sai tare da jihadi, sai tare da kuma ba shi kariya ta hanyar jihadi daga wanda suke ƙoƙarin kawo masa farmaki. Don haka wannan sunnar ta wanzu a cikin Attaura da Injila, hatta Attaura da aka caccanza ta, amma ba su yi nasarar canza wannan farillar ba ta yaƙi na jihadi. Har Attaura da suka caccanza, a cikinta akwai wajabcin jihadi. Hatta Injila da suka caccanza, a cikinta akwai wajabcin jihadi, akwai zaburarwa game da jihadi fi sabilillah. Al'alamatu Sa'adi a tafsirinsa shafi na 353 ya ce, iza aratta an ta'rifa miqdar as-safqa, idan kana so ka gane gwargwadon kimar wannan cinikin, cewa ciniki ne mai kima, fanzur ila al-mushtari man huwa, ka kalli mai saya, wane ne mai saya? Yace wa huwa Allahu azza wa jalla, ko huwa Allahu jalla jalaluhu. Wanda zai sayi rayukan da dukiyoyin daga masu su shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Yace wal iwad wa ila al iwad, sannan ka kalli iwad din, abin da zai bayar na tukuicin sayan wannan rayukan da dukiyoyin. Wa huwa akbarul a'wadi wa ajalluha, abin da Allah zai bayar shine iwad mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi daraja, wanda shine jannatun na'im. Da ya sayi rayukan, mai sayan shine Allah, abin da zai bayar shine mai aljanna. Wa ila thaman al-mabzuli fiha, sannan ka kalli saman ɗin da aka malala a wajen samu, a wajen wannan kasuwancin, abin da aka bayar, wa huwa nafs wal mal, wanda shine abin da yafi komai kima da daraja a tare da ɗan adam, shine rayuwansa da dukiyansa, shine zai bayar. Alladhi huwa ahabbul ashiya'i lil insan, wanda wa'annan abubuwa guda biyu su ne mafi soyuwar abu a wajen ɗan adam, ransa da dukiyarsa. Wa ila man jara ala yadayhi aqdu hadha al-bay wa aqda abannan aqdu hadha at-tabayun, sannan mu kalli wanda wannan cinikin ya gudana a hannunsa, wanda shine manzon Allah. Wa huwa ashrafur rusul, shine mafi darajar manzanni. Yace wa bi ayyi kitabin ruqima, sannan ka kalli a cikin wani littattafai ne aka rubuta wannan cinikin. Wa hiya kutubullahi al-kibar, su ne littattafan Allah masu girma, al-munazzala ala afdalil khalqi, wanda aka saukar da su akan mafi darajar halitta. A cikin su aka rubuta wannan cinikin, at-taura da injila da alqur'ani. Wanda yake nuna maka cewa wannan ciniki ne wanda yake mai matuƙar girma, ciniki ne wanda yake mai matuƙar tsada. Allah ya ce wa man Aufa bi ahdihi min Allah, wane ne yafi Allah cika alkawari? Wannan istifham ne, a cikinsa akwai inkari. Al-istifham fihi inkariyun, istifham ne inkari ta hanyar ajiye wanda ake magana da shi a ma'ajiyar wanda ya sanya wannan alkawarin. Wani alkawari ne da zai iya yiwuwa ko ba zai iya yiwuwa ba, ya kalle shi kamar alkawarin ɗan adam. Ɗan adam zai yi alkawari, ta iya ya alkawarin da niyyar zai cika ko da niyyar ba zai cika ba, amma ba tabbacin wani alkawarin zai cika. Ko da ya yi da niyyar zai cika, ana iya samun wata matsala da za ta gitta ta hana shi kasa cika wannan alkawarin. To wannan alkawarin ma da Allah ya yi wa masu jihadi, wani zai iya wannan tunanin cewa ta iya wannan alkawarin da Allah ya yi ya cika, tana iya ba zai cika ba. To sai Allah ya yi inkari ga wanda ya irin wannan tunanin, ya ce wa man Aufa bi ahdihi min Allah, wane ne yafi Allah cika alkawarinsa? Wannan inkari ne ga duk wanda irin wannan tunanin zai faɗo masa. Sannan kuma zai iya zama tambaya ce ala jihati taqrir, wadda ta zo ta sashen tabbatarwa cewa wannan alkawari ne tabbatacce. Ai la ahada Aufa bi ahdihi min Allah ta'ala, ba wani da yafi Allah cika alkawarinsa. Fa innahu sadiqun la yukhlifu al-mi'ad, Allah mai gaskiya ne, baya saba alkawari, kamar da ya faɗa a suratu Ali Imran aya ta 9, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, lalle Allah baya saba alkawari. A cikin suratul Nisa aya ta 122 ya ce wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada wa'dan abinna wa'dallahi haqqan wa man asdaqu min Allahi qila. Yace su kuma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan kirki, daga cikin ayyukan kirki mafi girma mafi tsada akwai jihadi, suka aikata ayyukan kirki, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, to da sannu za mu shigar da su gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin benayenta da itatuwanta, khalidina fiha abada, za su dawwama a ciki har abada, wa'adallahi haqqan, wannan alƙawarin Allah ne tabbatacce, wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah gaskiyar zance? Amsar shine babu. Daka wannan alƙawari ne cikakke, wa man Aufa bi ahdihi min Allah, ba wani wanda yafi Allah cika alƙawari. Daka fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih, ku karɓi albishiri da cinikinku wanda kuka kulla cinikayya da shi. Lafazin al-istibshar shine ash-shu'uru bi farahil bushra, mutum ya ji farin cikin albishiri da aka yi masa, a gaya masa wani abu mai faranta rai kuma ya ji farin ciki, shu'uran tabsutu lahu asarirul wajh, irin shu'urun da hatta wato farin cikin fuska sai ya bayyana. In an gaya wa mutum magana mai daɗi zaka gani a fuskarsa ya saki fuska ya ji daɗi, wanda shi ake cewa albushra.
A cikin faɗin Allah fastabshiru akwai iltifati da aka yi min al-khitab, abin nan ila al-khitab, min al-ghaiba ila al-khitab. Fastabshiru, albishirunku, an fuskance su da magana kai tsaye bayan da ana magana da su a matsayin wanda ba sa nan, sai aka dawo aka yi iltifati, aka canza damirin ya dawo zuwa ga waɗanda ake magana da su kai tsaye, tashrifan lahum ala tashrif, zai zama girmamawa ce a gare su akan girmamawa, wa ziyadatan li sururihim ala surur, dan a ƙara faranta musu rai akan farin cikin da suke da shi na baya. Ai fa azhirul surura ayyuhal mu'minun al mujahidun, ku bayyana farin cikin ku ya ku mu'minai mujahidai. Wa farahu bi hadha al bay, ku yi farin ciki da wannan cinikin, alladhi bay'atum bihi Allah, wanda kuka kulla ciniki tsakaninku da Allah. Ibn Rajab a littafinsa Jami'ul Ulum wal Hikam, juz'i na 2 shafi na 28, ya ce dalla qawluhu ta'ala fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi anna man sa'a fi ta'ati Allah faqad ba'a nafsahu lillah. Yace wannan jumlar ta yi nuni zuwa ga cewa duk wanda ya miƙe ya zage dantse zuwa ga yi wa Allah da'a, Allah ya ce ai kaza, yayi ƙoƙari yayi abin da Allah ya hana ya bari, to hakika ya sayar da rayuwarsa ne wa Allah subhanahu wataala, wa ataqaha min azabihi, kuma ya yanto rayuwarsa ne daga azabar Allah. Ana ruwaito wani asar daga Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, bayan ya karanta wannan ayar sai ya ce fanzuru ila karamillahi ta'ala, ce dan Allah ku yi duba zuwa ga karamcin Allah, zuwa ga karamci irin na Ubangiji. Ya ce anfusun huwa khalaqa huwa khaliquha wa amwalun huwa raziquha summa yukafi'uha alaiha summa yukafi'una alaiha mata badalnaha fi sabilillahi bil janna. Yace ku kalla, rayuka ne wanda shine mahaliccin rayuka, shi ya halicci ran, sannan dukiya shine wanda ya ba mu ita, shine wanda ya arzikta mu da wannan dukiyar, sannan kuma ya ce zai ba mu tukuicin aljanna akan wannan rayukan da wannan dukiyoyin idan mun sadaukar da su a cikin ɗaukaka addininsa. Yace wannan ai ƙarshen karamci kenan. Shi yasa Allah ya ce wa zalika huwal fawzul azim, samun wannan rabo na aljanna shine rabo wanda yake mai girma. Ai wa hadhal bai'u huwa an-najatul azima, wannan cinikayyar ga duk wanda yayi nasara ya kulla wannan cinikin tsakaninsa da Allah, to wannan shine yake da rabo mai girma. Wazzafarul kabir, wannan shine rabauta mai girma, allazi la a'zama minhu, wanda babu wata rabauta da tafi wannan girma. Aljihadu sababan li maghfirati dhunubi was sayyi'at, shi jihadi yana zama sababin gafaran zunuban wanda ya yi shi da kurakuransa. Wa raf'id darajat, yana zama kuma sababin ɗaukakuwan darajojin wanda ya yi shi. Wa dukhulil janna, kuma yana zama sababin shiga aljanna. Duk wanda ya kutsa hanyar jihadi, to Allah yana kankare masa zunubansa, yana ɗaukaka darajarsa, sannan kuma yana shigar da shi aljanna. Allah ya sa muna cikin masu shiga aljanna. Allah ta'ala ya faɗa a suratul Saffi aya ta 10 zuwa ta 12, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Yace ya ku masu imani, shin in nuna muku wani kasuwanci da zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Tu'minuna billahi wa rasulihi, wannan kasuwancin shine ku yi imani da Allah da manzansa. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sannan ku yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah da rayukanku da dukiyoyinku. Zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi gare ku in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun sani. Yaghfir lakum dhunubakum, idan kun yi jihadi Allah zai gafarta muku duka zunubanku, bai ce min zunubikum ba, zunubakum, zunubanku gaba ɗaya Allah zai gafarta muku. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sannan ya shigar da ku gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta, musakina tayyibatan fi jannati adn, da kuma gidaje masu kyau a cikin aljannar zama dindindin. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma wanda ba wanda ya fi shi. Sannan Allah ta'ala ya ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihun.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce watta'ibuna al'abiduna alhamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajidun al'amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillah wa bashshiril mu'minin. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce at-ta'ibun, ya ce rufi'a 'alal madhi, an kawo shi da ruhu'a saboda an kawo shi marfu'un ne bil waw, saboda yana daga cikin, saboda jam'u muzakkar ne salim, jam'u muzakkar salim yurfa'u bil waw, shi yasa ya ce rufi'a, an masa ruhu'a alal madhi, akan yabo, saboda yabo ne, bi taqdiri mubtada'in, ta hanyar kaddara mubtada, min ash-shirki wan nifaq, ay at-ta'ibuna min ash-shirki wan nifaq, masu tuba daga shirka da munafirci, ay humut ta'ibun, masu tuba daga shirka da munafurci, wannan su ne masu tuba. Al'abiduna kuma su ne masu ibada, ay al-mukhlisuna al-ibadata lillahi, masu tsarkake ibada ga Allah. Alhamiduna, masu godiya, lahu, a gare shi, ala kulli hali, akan kowane hali da suka samu kansu. As-sa'ihuna ay as-sa'imun, da kuma masu yin azumi. Min qawlihi alaihi salatu wassalam, an samu wannan fassara as-sa'ihuna a fassara shi da as-sa'imuna, masu azumi. An samu wannan fassarar daga hadisi da ya ce siyahatu abin nan, siyahatu ummati as-sawm, siyaha ta al'ummata shine azumi. Duk da hadisin yana da rauni, za mu zo da ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Yace shubbiha biha, an kamanta azumi da siyaha. Siyaha shine yawo a ban ƙasa, yawon buɗe ido, ka je yawo na buɗe ido ko yawo na gani da ido. To an kamanta azumi da siyaha, in ji malam, ya ce li'annahu yaququ an shahawat, saboda shi azumi wato yana magance sha'awoyi da suke damun mutum, yana magance, yana katangancewa daga sha'awoyi. Mutum ya bar sha'awa ya haƙura da ita, kamar yadda mutum zai bar gidansa ya haƙura da gidansa da iyalinsa ya tafi yawon buɗe ido. Shi yasa aka kira azumi da siyaha, aka kamanta shi da siyaha. Arraki'una sajidun, masu ruku'i masu sujuda, ay almusalluna, masu sallah. Al'amiruna bil ma'ruf, masu horo da kyakkyawa, wannahuna anil munkari, masu hana munkari. Wal hafizuna li hududillah, masu kiyayewa ga iyakokin Allah, ay li ahkamihi bil amali biha, masu kiyaye hukunce hukuncen Allah ta hanyar yin aiki da hukunce hukuncen. Yace summa amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam faqala, sannan ya umarci manzon Allah, summa amara annabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala, sannan ya umarci manzon Allah ya ce masa wa bashiril mu'minin, kai wa mu'minai bushara, al-mawsufina bi hadhihi sifati bil janna, waɗanda suka sifatu da waɗannan sifofi guda tara da muka lissafa, to kai musu bushara da gidan aljanna. Sai zamo dangantakar ayar da ayar da ta gabata, a yayin da Allah subhanahu wataala ya ambaci a ayar da ta gabata, ya ambaci cewa ya sayi rayukan muminai da dukiyoyinsu daga gare su, wanda zai biya su da gidan aljanna. To a wannan ayar sai ya bayyana cewa su wa'annan muminai din da Allah ya sayi rayukansu, wa'annan muminai din su ne ababen sifatuwa, su ne waɗanda suke sifatuwa da wa'annan sifofi masu kyau. Daga cikin sifofinsu atta'ibun, daga cikin sifofin muminai wanda Allah ya sayi rayukansu da dukiyoyinsu, wanda zai musanya musu da aljanna, zai biya su da gidan aljanna, daga cikin sifofinsu su ne masu yawan tuba. Faɗinsa atta'ibun akwai fuskoki guda biyu da malamai suka ambata na li'irabi, duk da ba ma yawan a wannan tafsirin ba ma yin li'irabi, a tafsirin Ibn Taymiyya nan muke yin li'irabi, amma nan za mu yi li'irabin dole saboda wata buƙata da ta taso. Suka ce at-ta'ibun yana da fuskoki na li'irabi guda biyu, daga ciki mu ɗauke shi a matsayin marfu alal madahi, kamar yadda malam Gumi ya faɗa. Mu ɗauki at-ta'ibun marfu'un ne alal madhi, an yi masa ruhu'a ne saboda yabo, sai ya zama khabar ne li mubtada mahzuf, Khabar ne na mubtada da aka share, kuma share wannan mubtada din wujuban dole ne, lil mubalaghati fil madhi, dan akwai makura wajen yabo. Sai zama ma'anansa almu'minuna alladhina ishtara Allahu minhum anfusahum wa amwalahum humut ta'ibun. Mu'minai waɗanda Allah ya sayi rayukansu da dukiyoyinsu daga gare su, su ne masu yawan tuba, da sauran sifofi da suka biyo baya. Fuska na biyu na li'irabi, anna al-khabara huna mahzuf, mu ce khabar din mahzuf ne, at-ta'ibuna din mubtada ne, khabar din sa mahzuf ne, ay at-ta'ibuna al-mawsufuna bi hadhihi al-awsaf min ahli al-janna. Masu yawan tuba waɗanda suka sifatu da waɗannan sifofin ‘yan aljanna ne, su ne ‘yan aljanna. A nan Allah subhanahu wa ta'ala bai ambaci wato muta'alliq ɗin waɗannan sifofin ba, bai ambaci muta'alliq ɗinsu ba, musamman wannan sifa ta farko, at-ta'ibuna, masu tuba. Allah subhanahu wa ta'ala bai ambaci abin da suke tuba daga gare shi ba, bai ce at-ta'ibuna min kaza, masu tuba daga laifi kaza, saboda abu ne da ake fahimtar sa ko da ba ambace shi ba, masu tuba daga zunubansu. Me yasa ba ambaci zunubin su ba? Saboda mukamin mukami ne na yabo. To tunda yabo ake yi, ba za a ambaci wani abu na laifi ba, saboda yabo ake yi a gurin. Masu tuba, to kar a ce masu tuba daga zina kaza, kaga an dan lalata yaban, yaban ya dan samu tasgaro. To sai aka ƙyale abin da suka tuba daga gare shi dan ana sanin sa ko ba ambace shi ba, saboda mukamin mukami ne na yabo ga masu imani, masu gaskiyar imani, wanda suka tsarkake zukatansu, suka kasance a matsayin masu yi wa Allah da'a da maganganunsu da ayyukansu. Lafazin at-tauba ma'anansa ar-ruju' anil ma'siyati ila at-ta'a, komawa daga sabo zuwa ga da'a. Mutum ya daina aikata sabo, ya dawo daga sabo da yake yi, ya koma zuwa ga ta'a, shine at-tauba, ma'anansa ar-ruju', komawa ko komowa. Ita kuma tuba tana faruwa ne da rukunai kamar haka, tana faruwa ne da sharuɗa kamar haka. Na farko, zuciya ta ji zafi, ta samu ƙuna, ta fuskanci ƙuna ta dalilin laifin da ta aikata. Mutum ya ji a ransa wato bai ji daɗi ba, ya yi itirafi ya yi laifi, kuma ya ji takaici, ya ji zafi, wani ma har ya yi kuka akan wannan laifin da ya aikata. Na biyu, sannan ya yi nadama. Jin takaici daban, nadama daban. Za ka ji takaici akan wani abu da ya faru, amma baka yi nadama ba. Haka ne ko ba haka ba? Wani abu zai iya faruwa, ranka ya ɓaci akan ya faru, amma baka yi nadama faruwansa ba. To ashe ka ji zafin shine abu na farko. Sannan na biyu, mutum ya yi nadama akan aikatawa da yawa wa'annan laifuffuka. Sannan na uku, ya kulla niyya akan zai bar wannan laifin a nan rayuwarsa ta gaba, wannan laifin ba zai sake aikata shi ba, ya kulla wannan niyyar a lokacin nan take. Na huɗu kuma, ya zama abin da ya zabar da shi zuwa ga yin wa'annan abubuwa guda uku, abin da ya zabar da shi ya ji zafi, ya yi nadama, ya kulla niyyar ba zai sake ba, shine neman yardan Allah. Ya yi hakan ne don neman yardan Allah, ya yi hakan ne a matsayin bauta ga Allah, don tuba yana daga cikin ibada. Amma idan ya zamo ya yi hakan ne da wata manufa ta duniya, don gudun kar mutane su zarge shi, ko don ya samu yabon mutane shi yasa ya tuba, ya bayyana tubansa kawai don kada mutane su ci gaba da zarginsa, a ce ai ya tuba, a daina zarginsa, don haka ya tuba, ko kuma ya tuba ne saboda ya samu yabon mutane ko wasu bukatunsa na duniya, to wannan baya daga cikin masu tuba, domin ba su cika sharuɗan tuba ba. Ibn Kasir ya ce fala budda litta'ibi min al-ibadati wal ishtighali bil amali lil akhirah. Dole ne ga mai tuba ya dage da ibada. Duk wanda ya ce ya tuba, ba kuma ka ce ka tuba ka koma gefe ka yi kwance ba, shikenan ka tuba, shikenan kuma ba aiki, tunda ka tuba kuma ka zauna ba aiki. Yace dole ne ga mai tuba ya shigaltu da ayyuka domin lahiransa. Wa illa fan nafsu hammatun mutaharrika, in ba haka ba, ya ce ita rai mai himmantuwa ce, mai motsawa ce. Shi yasa manzo Allah ya ce mafi gaskatuwar suna akan dan adam shine al-haris wal hammam. Al-haris wal hammam, himmantuwa. Dan adam kullum mai himmantuwa da al'amurra ne, kullum cikin motsi yake, baya zama guri ɗaya. In lam tashghalha bil haqqi, to in baka shagaltar da rayuwanka da ayyuka na gaskiya ba, wa illa shagalatka bil batil, To in ba haka ba, rayuwar taka za ta shagaltar da kai da ayyukan ɓanna. In kana so dan ka tuba daga laifinka, to kuma ka daina ayyukan ɓanna. Wannan mai kuran sai na sayo mishi wani in na je maka, insha Allah zan sayo maka sabo in baka wani. Wanga yana bani wahala, yana bani wahala wannan. Na'am. Don haka idan baka shagaltar da rayuwarka ba da ayyukan alkhairi, to ita za ta shagaltar da kai da ayyukan ɓanna. Yanzu in ka zauna shiru baka aikin komai, sai ka fara tunanin wasu abubuwa. Tun kana tunanin mai kyau, haka dawo ka fara tunani mara kyau. Sai ka ga ka motsa, an ɗauko waya an fara kalle-kalle, sai ka ga an tashi an yi wani abin da bai dace ba, saboda baka shagaltar da rayuwar da wani aikin. Amma inda Qur'ani kake karatu, wannan ba zai fa. Inda nafila kake yi, wannan ba zai taso ba. Inda tashi kai ka shagaltar da kai da wasu ayyuka masu amfani, duk wannan tunanin ba zai zo maka ba na ka aikata banna. Fala budda litta'ibi min an yubaddila tilka al-awqat allati marrat lahu fi al-ma'asi bi awqat at-ta'at. Dole ga mai tuba ya musanya waɗancan ayyukan da suka shuɗe, ayyuka wato waɗancan lokutan da suka shuɗe yana aikata ɓanna a cikinsu, to dole ya musanya su da wasu lokuta da za su shuɗe yana aikata ayyukan ɗa'a a cikinsu. Wa an yatadaraka ma farata fiha, sannan ya risku abin da ya na sakaci a cikin waɗancan kwanakai da suka wuce, sai ya riski abin da ya na sakaci a cikin kwanakai da za su zo nan gaba. Wa an yubaddila tilka alkhutuwati bi khutuwatin ila alkhairi, ya musanya waɗancan zambiyoyi da wasu zambiyoyi zuwa ga alkhairi. Zambiya shine tako, wato zallo da mutum zai riƙa yi na tafiya. Wa yahfaza lahazatihi wa khutuwatihi wa lafazatihi wa khataratihi, mutum ya ƙoƙari ya kiyaye wato tunaninsa, ya kiyaye takonsa, ya kiyaye lafazinsa da tunanin zuciyarsa daga duk abin da yake sabon Allah ne. Ya faɗi wannan a cikin Albidaya wan Nihaya, Ibn Kasir kenan, a juz'i na 9, shafi na 185. Allah ya ce atta'ibuna, masu yawan tuba, al'abiduna, masu ibada. Ibada a musulunci, Ibn Taymiyyah ya ce ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina. Ibada a musulunci suna ne wanda ya game duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi na magana ko aiki, aikin na bayyane ko na ɓoye, to wannan sunansa ibada. Ka tabbatar wannan abin Allah yana son sa kuma ya yarda da shi. Ya za a yi ka san Allah yana son sa, ya yarda da shi? Sai ta hanyar annabin da ya aiko shi, wa bayanin abubuwan da yake so ya yarda da su da abubuwan da baya so. Dole sai ka bi sunnar Manzon Allah sannan ka san me Allah yake so ya yarda da shi, me baya so yake fushi da shi, na magana ko aiki, na bayyana ko ɓoye. Ma'anar ibada a lugha shine at-ta'a, ko kace al-khudu, ko kace at-tazallul, kusan duka ma'anar su ɗaya. Biyayya ko kaskantar da kai ko kuma tazalluli. Shi yasa ake cewa tariqul mu'abbad, hanya wadda take horarriya, wadda an hore ta, mabiya suna bi har ta bayyana ga ta nan. Kenan ma'anar ibada a lugha shine kaskanci, kaskantar da kai. Ma'ananta a istilahi shine ta'atullah bimtisali awamirihi wajtinabi nawahihi bina'an ala mahabbatihi wal khudu'i lahu. Shi da kai biyayya ga umarnin Allah, ka nisanci abubuwa da ya hana, gini akan son da kake masa da kuma kaskantar da kan da kake yi a gare shi. Wannan shine ibada. Amma in ka bauta masa baka son sa, ba sunansa ibada ba. In ka kaskantar da kai ga mutum ba tare da kana son shi ba, ba bauta masa kake yi ba. Kamar yadda ake da bauta wadda aka sani ta asali, bawa dole ya biyayya ga ubangidansa, amma ba tare da yana son sa ba. Ba biyayya bace ta soyayya, ba soyayya ce ta tursasa shi wannan ba. A yana yi ne a matsayin bawa. Haka ibada sai ta haɗu ka bi umarnin Allah, ka nisanci haninsa, gini akan soyayya da kuma kaskantar da kai. Rukunnanta guda uku ne: almuhabba wal khawf wal raja. Su ne rukunnan ibada guda uku. Dole ta gino akan soyayya, ta gino akan tsoro, ta gino akan kwaɗayi. Dole ibada ta gino akan son Allah, sannan ta gino akan tsoron Allah, sannan ta gino akan kwaɗayi da fata na abin da yake wajen Allah. Bambanci tsakanin ibada da al'ada: ita ibada shine abin da Allah da manzansa suka yi umarni, amma ita al'ada shine abin da mutane suka saba da shi yau da kullum. In ya dace da shari'a ya halatta, In ya saba ma shari'a ya haramta. Ibada nau'ukan ta guda huɗu ne. Akwai ibada qalbiyya wadda ake yin ta da zuciya, wadda ita ce afdalul ibadat, ita ce ibada wadda take mafificiya. Misalin ta imani, son Allah, tsoron Allah, fatan abin da yake wajen Allah, tawakkali, dogaro ga Allah, ikhlasi, tsarkake niyya, yin niyya idan za a yi aiki, alkhashiya da sauransu. Duk wannan ibadatun ne qalbiyya. Sannan akwai ibadat badaniya kamar as-sala, as-siyam, az-zaka. Abinda as-sala, as-siyam, az-zab, sallah, azumi, yanka dabba, sujuda, ruku'i, duk wannan ibadodi ne badaniya da ake yin su da gangar jiki. Sannan akwai ibadatun qawliya, ibada da ake yi da faɗa da baki, kamar addu'a, kamar zikiri, kamar karatun Qur'ani, kamar tasbihi, kamar horo da kyakkyawa da hana mummuna. Duk yana daga cikin ibadodi da ake faɗar su da harshe. Sannan akwai ibadatun maliya, ibada da ake yi da dukiya. Wannan su ne nau'ukan ibada guda huɗu. Ibada da ake yi da dukiya kamar fitar da zakka, kamar bayar da sadaka, kamar tafiya aikin haji. Tafiya aikin haji ya shafi ibada badaniya kuma ya shafi maliya. Da haka ibadodi duka za ka tattare su a cikin wa'innan nau'uka guda huɗu. Ko dai ya zama wata zuciya, ibada ce ta zuciya, ko wadda ake yi da gangar jiki ta hanyar motsawa, ko wadda ake yi da harshe, ko kuma wadda ake yi da me, da dukiya. Ibada tana kasuwa zuwa ga wajiba da mustahabbiya. Akwai ibada da take wajiba, kamar arkanul islam ɗin nan, dukansu wajibi ne, rukunan musuluncin nan guda biyar wajibi ne, suna daga cikin ibada wadda take wajiba. Sannan akwai ibada mustahabbiya kamar abubuwa na tadawu'i, sallah tadawu'i, azumin tadawu'i, sadakar tadawu'i, aikin haji na tadawu'i, wani ibada ce mustahabba. Sannan akwai ibada ta bari, at-tarku, shine Allah ya hana abu ka bari. Akwai abin da aka yi hani hani mai tsanani, shi ake cewa haramu. Akwai abin da aka yi hani hani mai sassauci, shi ake cewa makruhi. A dunkule, al-ibadatu shamilatun li kulli tasarrufatil muslim. Ibada ta tattare dukkan wani motsin musulmi, allati yabtaghi biha wajhu Allah, allati yabtaghi biha wajha Allah, wanda yake neman yarda Allah da wannan motsin, fi hayatihi al-yawmiyya, a cikin rayuwarsa ta yau da kullum. Duk wani motsi da tasarrufin ɗan adam, in dai ya yi shi kamar yadda sunna ta koyar, sannan kuma ya yi shi dan neman yardan Allah, to sunan wannan abin ibada. Ai da Allah ya ce at-ta'ibu, abin nan al-abidun, ai allazina dhallu lillah, waɗanda suka kaskantar da kansu ga Allah, wa ata'uhu, kuma suka yi masa biyayya, mahabbatan lahu, saboda so da suke yi masa, washtahadu fi ibadatihi wahdahu, suka dage wajen bauta masa shi kadai. Da wannan su ne al'abidun. Sannan alhamidun, masu godiya a gare shi. Lafazin alhamd shine as-sana ala Allah, yaban Allah. Madhullahi bi sifatil kamal, yabawa Allah da sifofinsa na kamala, kamar ka yabi Allah da sifarsa ta ilimi, ko sifarsa ta rahama, ko sifarsa ta kudura. Sannan akwai ashkuru ala ni'am, yin godiya ga ni'imomi da Allah ya yi maka. Shi ma wannan alhamdu, shi ma yana shiga cikin faɗin lafazin alhamd. Allah ya maka ni'ima kuma ka gode masa akan wannan ni'ima. Hamdullahi ala ni'amihi almadiyya war ruhiyya, ka gode wa Allah akan ni'ima da ya maka, ni'ima madiyya. Ni'ima madiyya shine kaman kuɗi da ya baka, mulki, lafiya, wannan ni'ima ce madiyya. Sannan akwai ni'ima ruhiyya, ya maka ni'ima ta imani, ni'ima ta shiriya, ni'ima ta bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bambancin da yake tsakanin alhamdu wal madh, godiya da kuma yabo. Shi alhamdu yakunu alal mahabbati wat ta'zim, alhamdu yana ginuwa akan soyayya da girmamawa. Amma shi almadhu, yabo, kana iya yaban mutum ba tare da kana son shi ba. Zaka iya yaban mutum dan kana neman abin da yake hannunsa. Akwai masu zuwa su yi wa sarakuna waƙa ta yabo, ko shugabanni na ƙasa waƙar yabo, ba dan suna son su ba, sai dan su ba su kuɗi ko a ba su mota ko wani abu irin wannan. Wannan shi ake cewa al-madhu, yabo ne amma baya ɗauke da soyayya. Amma shi alhamdu shine yabon da yake haɗe da soyayya da kuma mai girmamawa. Sannan bambancin da yake tsakanin alhamdu wa shukur, shi alhamdu a ammu, lafazin alhamdu ya fi gamewa, li'annahu yakunu ala sifati lazima, saboda shi yana kasancewa akan sifofin Allah wanda suke lazima, Kamar sifa wadda take lazima, kamar karamci, ana yabon mutum akan karamcinsa ko iliminsa ko wani abu irin wannan. Sannan kuma akwai ana yabon mutum akan asifat almutaaddiya, sifa wadda take bayuwa zuwa ga wani, kamar ihsani. Mutum in yana da ihsani, yana taimakawa bayan Allah, ana yabansa akan wannan. To yaban da ya tattare wannan, a yabi mutum akan sifarsa lazima, saboda mutum ne mai ilimi sai a yabe shi, ko saboda mutum ne mai haƙuri sai a yabe shi, sannan kuma in mutum ne mai yawan taimako shi ma sai a yabe shi, wanda ana ce masa alhamdu. Amma shi ashukuru yakunu alal muta'addiya faqat, yana kasancewa akan sifa muta'addiya. Ba a cewa abu ashukuru sai idan ya zama ni'ima ce da ta bayi zuwa ga wani, akan ta ake yin ashukur. Wannan shine bambancin su. Sai zama ma'anan alhamidun a dunkule, allazina yahmaduna Allah fi jami'i ahwalihim, su ne waɗanda suke yaban Allah, suke yaba masa, suke gode masa a cikin dukkanin halayyarsu. Fi sarra'i wad darra, suna yaba masa su gode masa a halin tsanani da halin cuta, a halin sauƙi, tsanani da hali wannan sauƙi da halin cuta. In suna cikin sauƙin rayuwa da daɗin rayuwa za su gode wa Allah, in suna cikin tsananin rayuwa ma za su gode wa Allah. Wa fil manshati wal makrah, in suna cikin nishaɗi ko suna cikin takura za su gode wa Allah. Wa fil usri wal yusr, in suna cikin tsanani ko suna cikin sauƙi duka za su gode wa Allah. Wannan shine ma'anan alhamidun, masu gode wa Allah a cikin dukkanin halayyar da suka samu kansu. Sannan ya ce as-sa'ihuna, ai as-sa'imun, kamar da Malam Gumi ya fassara, da masu azumi. Cikin malaman tafsiri wanda suka zaɓi wannan tafsirin akwai Ibn Jarir at-Tabari, akwai Al-Wahidi, akwai Ibn Atiyya, akwai Ibn Kathir, akwai Ash-Shawkani, wanda sun jingina wannan tafsiri zuwa ga jumhur na malaman tafsiri. Ku duba tafsiransu gaba ɗayansu. Daga cikin salaf wanda suka tafi akan wannan fassarar cewa as-sa'ihuna ana nufin masu azumi, akwai Abu Huraira, akwai Ibn Abbas, akwai Aisha, akwai Ibn Mas'ud radiyallahu anhum, akwai Sa'id bin Jubair, akwai Mujahid, akwai Al-Hasan Al-Basri, akwai Ata, akwai Ad-Dahhak, akwai Qatada, akwai Rabi' bin Anas da wasu su rahimahumullahu ta'ala. Ka duba tafsirin Ibn Jarir juz'i na 12 shafi na 11, ko tafsirin Abi Hatim, Ibn Abi Hatim, juz'i na 6 shafi na 1800 ko lamba ta 1889, ko tafsirin Ibn al-Jawzi juz'i na 2 shafi na 303, sun ambaci wannan bayani na wa'annan magabata akan as-sa'ihuna ana nufin masu azumi. Akwai malaman da suka ce as-sa'ihun humus safiruna fil qurbat. As-sa'ihun su ne wanda suke yin bulaguro irin na neman kusanci zuwa ga Allah, kasafari lil jihad, kamar wanda zai bulaguro saboda jihadi, wal hajji, da wanda zai bulaguro saboda aikin haji, wal umra, da wanda zai bulaguro saboda umara, wa talabil ilm, da wanda zai bulaguro saboda neman ilimi, wa silatil arham, da wanda zai bulaguro saboda sada zumunci. Suka ce wannan shine ma'anan as-sa'ihuna, wanda zai bulaguro irin na neman kusanci zuwa ga Allah. Cikin magabata wanda suka zaɓi wannan tafsiri akwai Al-Qasimi, akwai Muhammad Rashid Rida, akwai As-Sa'di, akwai Ibn Ashur, duk a cikin tafsiransu. Haka kuma cikin magabata akwai Ikrama, ya fassara as-sa'ihun ya ce ana nufin talabatul ilmi. Ka duba tafsirin Ibn Abi Hatim juz'i na 6 lambar asar na 1889. Ibn Ashur da yake yana da wannan ra'ayin sai ya ƙarin bayani, ya ce as-sa'ihuna mushtaqqun min as-siyaha. Lafazan as-sa'iqun da Larabci an tsago shi daga as-siyaha, wa hiya as-sayru fil ardi, wanda shine tahiya a ban ƙasa. Wal muradu bihi sayrun khassun mahmudun shar'an. Abinda ake nufi da shi a nan tafiya ta musamman wacce take aban yabo, tafiya wadda take abar yabo a shar'anci. Sai ya ce wa huwa as-safaru alladhi fihi qurbatun lillah wa imtisalun li amrihi, shi da irin bulaguran da ake yin sa dan neman kusanci zuwa ga Allah, dan biyayya ga Allah. Sai ya ce mislu safaril hijrati min daril kufri aw as-safari lil hajji. Yace misali kamar bulaguro da mutum zai yi na hijira daga garin kafirai zuwa garin musulmi, aw as-safari lil hajji, ko bulaguro na aikin haji, aw as-safari lil jihadi, ko bulaguro na jihadi. Yace wa hamluhu huna ala as-safari lil jihadi ansabu bil maqam. Yace amma mu dora shi a nan mu ce as-sa'ihuna ana nufin wanda suka fita jihadi, ya ce zai fi dacewa da muqam, saboda nan ana magana akan jihadi ne. Wa ashmalu lil mu'minin, Al-ma'murina bil jihad, shi zai fi tattare muminai gaba ɗaya wanda aka umurce su da jihadi, bi khilafil hijrati wal hajji, sabanin hijira da aikin haji wanda ba akan kowa suke wajaba ba. Hijira akwai mustad'afin wanda ba sa iya yin hijira, aikin haji sai wanda yake da istita'a, amma kaga shi jihadi an yi umarni da shi akan muminai gaba ɗaya. In baka da ikon yin na kuɗi, kana da na zuciya. In baka da ikon yi, kana da na neman ilimi. Ba yadda za a yi mumini ya zama ya ce ba yadda za a yi, ba yadda damar yin jihadi. In baka da damar yin wannan, to kana da damar yin wannan. Da haka Ibn Ashur a tafsirinsa juz'i na 11 shafi na 41 ya ce as-sa'ihun ana nufin masu tafiya amma irin ta neman kusanci zuwa ga Allah, musamman kuma a ce jihadi, masu fita jihadi. Wasu daga cikin malamai suka ce as-sa'ihuna bi qulubihim fi zikrillahi wa mahabbatihi, su ne waɗanda suka yi bulaguro amma da zukatansu ba da gangar jikinsu ba. Suka yi bulaguro da zukatansu a cikin ambaton Allah wa mahabbatihi da son Allah, wal inabati ilaihi da komawa zuwa ga Allah, wa shauqi ila liqa'ihi da kuma shauƙin haɗuwa da Allah. Wa innahu yatarattabu alaiha kullu ma zukira min al-a'mal as-salihah, sai zama duk abubuwan can da aka ambata a baya na ayyukan kirki za su gino akan wannan. Cikin malaman da suka zaɓi wannan tafsirin akwai Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin Hadil Arwah shafi na 85 ya ce fussira as-siyahatu bis-siyam, wasu malamai sun fassara as-siyaha da azumi, wa fussirat bis-safar, wasu sun fassara ta da bulaguro fi talabil ilmi, a wajen neman ilimi, wa fussirat bil jihadi, wasu sun fassara ta da jihadi, wa fussirat bi dawami ta'a, wasu sun fassara ta da dawwama a cikin biyayya ga Allah. Sai ya ce wa tahqiqu, amma magana tabbatacciya fiha a tattare da lafazin as-sa'ihun annaha siyahatul qalbi fi dhikrillahi wa mahabbatihi, shine bulaguron zuciya a cikin ambaton Allah da son Allah, wal inabati ilaihi da komawa zuwa ga Allah, wa shauqi ila liqa'ihi da kuma shauƙin haɗuwa da shi. Wa yatarattabu alaiha kullu ma zukira min al-af'al, duk abin da aka ambata na ayyuka kuma za su ginu akan wannan. Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah shafi na 85. Al-Qurtubi ya goyi bayan wato ainihin Ibn al-Qayyim akan wannan, ko Ibn al-Qayyim yana tare da Qurtubi. Imam al-Qurtubi shi ma yana da wannan fahimta ta Ibn al-Qayyim. Yace qila, wasu suka ce humul jaluna fi bi afkarihim, wasu daga cikin malamai suka ce as-sa'ihun su ne masu yawo da tunaninsu fi tauhidi rabbihim, a wajen kadaita ubangijinsu, wa malakutihi, suna yawo da tunaninsu wajen tuna kadaitantakar Ubangiji da tuna mulkin Ubangiji, wa ma khalaqa min al-ibar, da abin da ya halitta na abubuwan ɗaukan darasi, wal alamati dalla ala tauhidihi wa ta'zimihi, da kuma alamomi da Allah ya halitta wanda suke nuni zuwa ga kadaitantakarsa da kuma girmansa. Qultu, Qurtubi ya ce ni kuma sai nace lafzu sira siha, lafazin siha da Larabci sinun da ya'un da ha'un, yadullu ala sihhati hadhihi al-aqwal, yana nuni zuwa ga ingancin wa'annan maganganu. Fa inna siyahata asluha adh-dhahabu ala wajhi al-ardi kama yasihu al-ma, domin siyaha asalinta shine tafiya a ban kasa, kamar yadda ruwa yake gudu a ban kasa. Fasaimu mustamirun ala ta'a, ya ce kaga mai azumi shudewa yake yi akan aikin da'a kamar yadda ruwa yake gudu, shi ma gudu yake akan aikin da'a. Fi tarki ma yatrukuhu min at-ta'ami wa ghayrihi, ta hanyar abin da yayi na barin abinci da wani abinci. Fa huwa bi manzilati sa'ihi, aka kaga shi matsayin sa da wanda yake yawo a ban kasa. Wal mutafakkiruna, su kuma masu tunani da kwakwalansu, tajulu qulubuhum fi ma zakaru, da haka zukatansu yawo suke yi a cikin duk abin da suka tuna na girman Allah da kaɗaitantakarsa da ƙudurarsa da sauransu. Ƙurɗube ce kaga za a ɗora lafazin akan azumin da kuma mai azumin da kuma abin da ya shafi yawo na zuciya da kuma yawo irin na tunani. Allah ya ce wasa'ihuna, da waɗanda suke yawo da tunaninsu da gangar jikinsu da kuma ayyukan ɗa'arsu. Arraki'una sajidun, masu ruku'i masu sujuda, ay almusalluna arraki'una was-sajiduna fi salawatihim almaktuba wal manduba, masu sallah wanda suke ruku'i da sujuda a cikin sallolinsu na farilla da kuma salloli na nafila. An yi ta'abiri da yawan sallarsu da kushu'insu, maimakon a ce masu yawan sallah masu yawan kushu'i, Sai aka yi ta'abirin wannan da faɗar arraki'una sajidun, masu ruku'i masu sujuda. Suka ce lil ishara ila anna salata ka annaha sifatun sabitatun min sifatihim, kamar dai ka ce sallah wata sifa ce tabbatacciya daga cikin sifofinsu. Wa ka anna ruku'a was sujuda tabi'un mutamayyizun lahum bainan nas, kamar dai a ce da ruku'i da sujuda wata ɗabi'a ce da ta bambanta su da sauran mutane. So duk inda ka gansu to ana cikin sajada, ana cikin sallah. Akwai wanda shi da ka gane shi to ka san lokacin sallah yayi. Shi haka Allah ya yi shi. Kana ganin sa ya tana maka Allah, kana ganin sa ya tana maka kana ganin sa to sallah ce za a yi. Da ka gan shi to shikenan lokacin sallah yayi. Kaga wannan su ne arraki'un as-sajidun. Wa'annan sifofi ne guda shida daga inda muka faro zuwa nan, wanda Allah ya ambace su gaba ɗayansu suna da alaƙa ne da mu'amalar bawa da Ubangijinsa. Mu'amalar bawa da Ubangijinsa, wa'annan sifofi guda shida. Sai Allah ya fara da su domin sifofi ne da suke keɓantar bawa, daga alaƙa ce tsakanin bawa da Ubangijinsa. Sannan kuma duk wani yunƙuri da mutum zai yi ana gina su akan wa'annan sifofin ne. Kafin bawa ya iya yin wata mu'amala mai kyau, to sai ya zama yana da kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da Ubangiji ta wa'annan sifofin. Sifofi ne guda shida: at-ta'ibun, al-abidun, al-hamidun, as-sa'ihun, ar-raki'un, as-sajidun. Sifofi ne da suke nuna alaƙar bawa kai tsaye da Ubangiji. Sannan ya ce al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar, da waɗanda suke yin horo da kyakkyawa da waɗanda suke yin hani ga wato daga aikata mummunan aiki. Ai allazina ya'muruna an-nasa bi kulli ma amara Allah wa rasuluhu bihi, waɗanda suke horon mutane da duk abin da Allah ya yi umarni da manzansa da shi, min al-imani billah, na imani da Allah, wa ta'atihi wa ta'ati rasulihi, imani da Allah da biyayya ga Allah da biyayya ga manzan Allah. Wa yanhaunahum an kulli ma naha Allah wa rasuluhu anhu, kuma suke hana wa mutane duk abin da Allah da manzansa suka hana. Misali kamar shirka, mislu shirki billah wa ma'siyatihi wa ma'siyati rasulihi, kamar shirka da Allah, sabawa Allah, sabawa manzan Allah, suna yin hani game da wannan. Faɗin Allah wannahuna anil munkar, sai a nan aka sa wawul ataf. In mu lura tun daga inda muka faro babu wawun, babu wawun na adafi, sai da aka zo wannahuna anil munkar sannan aka sa wawun. Sai zama akwai dangantaka mai kyau a nan. A yayin da ya kasance shi harafin adafi a nan, harafin adafi a nan an ajiye shi ba tare da an sa harafin adafi a tsakankanin sifofin da suka gabata ba. Suka ce abin nan litabayuni ma bainal wasfaini, saboda bambanci da yake tsakanin sifofin guda biyu. Tunda akwai bambanci to baiwa a hada su ba tare da wawul atfi ba. Fal amru mubayinun lin nahyi, umurni ya bambanta da hani, ba abu ɗaya ba ne. Izil amru talabu fi'lin, umurni shine neman aiki, a neme ka da ka aikata wani aiki. Annahi kuma shine tarku fi'ilin, a neme ka da ka bar yin wani aiki. Kenan al'amru shine a neme ka kayi wani aiki, annahi shine kuma a neme ka da ka bar wani aiki, a neme ka bar wani aiki. To kaga in ba a sa wawul atfi tsakanin su ba, sai ya zama wannan tabayunin ba za a same shi ba. Shi yasa aka ce wal amruna bil ma'ruf, al amiruna bil ma'ruf, sai aka ce wannahuna anil munkar. Wa'annan sifofi ne guda biyu su kuma da suke da alaka da mu'amalar bawa da sauran halitta. Sifofi ne masu yin ta'addi daga ɗan adam zuwa ga maninsa. Waɗancan guda shidan duka sifofi ne ƙasira ga kanka, amfaninsa kanka ne, alaƙar ka ce tsakaninka da Allah. Wa'annan kuma sifofi ne wanda amfaninsu yana bayuwa zuwa ga wani, kuma yana ƙulla alaƙa tsakanin kai da sauran halitta, musamman halitta masu hankali da aka umarce su aka hana su, wanda su ne al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar, horo da kyakkyawa da hana mummuna. Wa ake horo da kyakkyawa? Bayan Allah. Wa ake hanawa daga aikata mummuna? Bayan Allah. Idan an hore su da kyakkyawa suka bi, aka hane su daga mummuna suka bari, to za su amfana, shi ma kuma wanda yayi amfana. Sannan wal hafizuna li hududillah, da Da kuma waɗanda suke kiyayewa game da iyakokin Allah. Wannan sifa ta wal hafizuna li hududillah ita kuma ta tattare duka, ta tattare alaƙar bawa da Allah, ta kuma tattaro alaƙar bawa da sauran halittu, kamar yadda za mu ji idan mun zo karatu mai zuwa insha Allah, darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.